Hello, kana ji?
Ina jin ka.
Kana lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Awwalu ne ke magana.
Wani Awwalu kenan?
Za ka ji kowane Awwalu.
Na'am, ina jin ka.
Muna magana da YY.
Wani wai wai?
Ba YY muke magana ba.
A'a.
Ba shi ba ne.
Muhammadu ne.
Muhammadu, ka sa wannan waya a recording.
Na'am.
Muna son mu yi magana da kai.
To, ina jin ka.
Akwai abun da muke nema wurinka, idan ka ba mu cikin ruwan sanyi to shi kenan.
Ina jin ka.
Miliyon 50 za ka ba mu.
Daga ina?
Za mu gaya maka in ka tanaji kuɗin ka ajiye.
To, ina jin ka.
Kana ji?
Ina jin ka ƙwarai.
Yaushe za a samu miliyon 50 a hannunka?
Ai, ko banki ba ta da wannan kuɗin. Ballan ni.
Ba ka da miliyon 50?
Ƙwarai, miliyan 50 na ne.
Ka ce mene?
Miliyan 50 na ne.
Za ka fanshi kanka da yaranka.
A ina?
Daga hannunmu kafin mu zo inda kake.
Ku ne suwa?
Ko ba mu sani ba. Ko ba mu sani ba.
Ba ku san ne ba.
Ba mu san inda kake.
Daga ina?
Kana ji?
Na jin ka ƙwarai da gaske.
Za ka ba mu miliyon 50?
A'a.
Ba za ka bayar ba.
Insha Allah.
To shi kenan. Hello? Hello, kana ji?
Ina jin ka.
Muna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Jiya mun kira ka baka ɗauki waya.
A to, na yi bacci.
Ka tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Mu, kana ji?
Ina jin ka.
Muna so mu yi wannan abu cikin mutunci tsakanin mu da kai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma kuma kai kana nuna taurin kai ne.
Me ya taurin kai? A shi. Kana tambaya na abin da ka san ba ni da shi.
Kana nuna kana da wani abu da za ka iya yi muna, kana da hukuma, ka sa an yi recording call da muka yi, kuma za ka je ka ɗauki mataki.
Ai kai ka ce a yi kuɗi. Ko ka mance?
Saboda kwamfutan mu ya nuna mana kana record, shi yasa na ce maka ka yi record.
A kwamfutan ka ta ce maka kai record, kai ka ce a yi recording ko? Ka tuna?
Kafin mu gaya maka ka fara, mun riga mun ga abin da kake yi.
To, tun da ka ga abin da nake yi, ai ba laifi ba ne ba ko? Ko laifi ne?
Yanzu abin da nake so da kai,
Ina jin ka.
za ka kawo mana kuɗin nan yau?
Ai ba kuɗi. Ba kuɗi.
Idan ka ce babu kuɗi, mu mun san akwai kuɗi don mun san duk inda kake.
A duk da nake ma da ka sani, ai ni ba ni da damuwa. Ba ni da damuwa don ka san inda nake.
To ka Ka fi zo mu zo mu amsa da kanmu ne. Muna nan a Zaria yanzu, muna Zaria yanzu haka.
Allah ya kawo ka lafiya.
To ka fi zo mu zo mu amsa da kanmu.
In kana son ka zo ka karɓa, ba sai ka zo ka karɓa ban ka ɗan shi ne za ka ɗauka ko? Ai dai Malam Awalu, ɗaya dai daga cikin abu guda biyu ne ko? Kana ji na?
Ina jin ka.
Ɗaya daga cikin guda biyu ne, ko dai inda kuɗi ka ɗauka, ko kuma in ba kuɗi ka ɗauki raina ko? To ai duka kowa zai mutu. Shi yasa ana shakkan ka.
Idan mu Idan muka ɗauki ranka yanzu, gobe kuma wurin wa za mu anshi kuɗi?
A an ka ɗauki raina, to menene zai dame ni? Da zan na riga na san zan mutu. To saboda haka tun da na tabbatar zan mutu, in ka ɗauka, to kana tambaya na abin da kai ka sani tsakaninka da Allah ka tabbatar ban da shi. To tun da ka san ban da shi, kana tambaya ba shi kenan ba.
Ka saurara ka ji, ka saurara haka.
Da jin ka ƙwarai da gaske.
Mu ba masu ɗaukar rai ba ne, mu muna ansan kuɗi idan mutum ya yi mana mutunci. Idan kuma ka ce ba ka ɗauki mataki, to idan muka kama ka ko muka kama wani cikin yaranka wanda suke nan a ABU, za mu amshi abin da baka yi tsammanin za mu amsa.
Wallahi tallahi, da izinin lahi, Malam Awwal, ba abin da za ka karɓa nan. Na tabbatar maka wannan har ga Allah subhanahu wata'ala, ba abin da za ka karɓa.
To daga wannan waya ba za mu sake kiranka.
A to an san baka kira ni ba fa ni'ima. Amma na yi faɗa maka kana tambayan abin da ka san babu ne.
Ba za mu sake kiran ka, domin yanzu haka mu muna cikin Zaria. Jiya da daddare muna Zaria, mun bar Zaria, yanzu kuma mun sake shiga Zaria.
To alhamdulillah, Zaria tana maka barka da zuwa. Zaria Barka da zuwa.
To na gode.
An jima.
Kana tunanin ba za mu iya abun da muka ce ko?
A'a, abin da kace za ka yi ba kana naka ba ne, ina nawa.
Ina iya baka labari wanda ke tare da kai ba za ka san lokacin da yake ba da bayani kanka.
A to in ya ba ka bayani, in ya ba ka bayani a kai na kai.
Kaga ban san ka yi tafiya ka je Abuja jiya ka dawo Abuja ba. Ban san wannan.
Kwarai da gaske na je Abuja kuma na dawo jiya. Ka fahimta? Ai wannan kada wani a wani wannan ba matsala ba ne ba fa. Ka fahimta? Wannan ba matsala ba ne. Ai na ga maka dai abu guda biyu ne. Ko dai ka ɗauki raina ne ko kuma ka ɗauki kuɗi. Kuɗin kuma za ka ɗauka ne in ka gansu ko in kana da inda su ko shi ko rai shi ko rai ko ba
Yanzu magana ta gaskiya kake so mu yi ko hayaniya za mu yi?
Ai ina maka magana ne na gaskiya, tsakanin da Allah nake maka.
To idan magana na gaskiya, ka san abin da ya kamata ba haka za ka ce.
To ina jin ka, me kake so in ce?
Tunda ba yau muka fara wannan abu. Idan ka ga an yi kira mutum ba a ɗauke shi ba, ana girmama shi, ana mutunta shi.
Sai da gaske.
Idan ba mu mutunta ka muka girmama ka, ɗaukan ka za mu yi ko mu ɗauki wani naka, dole sai ka kawo kuɗin nan.
To misali in kuka ɗauka kuma ba kawo kuɗin ba fa?
Shi kenan, sai mu yi abin da ya kamata.
To idan kuka kashe mutum daga nan wurin kuma ba shi kenan ba?
Mu ba ma kashe mutum haka kawai, sai in shi ya kashi kanshi.
Ok, tambaye ka wata magana?
Abin da nake so da kai yanzu, za ka ba da kuɗi ko babu ka da kuɗi?
A ba ni da kuɗi gaskiya.
To shi kenan, za mu yi abin da ya kamata.
Sai ma ka san ban da kuɗin.
Za mu yi abin da ya kamata, amma ina sanar da kai duk motsin da kake yi, duk motsin da kake mun riga mun san shi ko ina, mun san inda kake a Mil 10, mun san inda kake aiki, mun san inda kake zuwa.
A to ai ni ba koyayyen mutum ba ne ba fa. Kai ka san da ni koyayye ne ai da baka gani ba, da baka yi magana da ni ba. Ka taɓa.
To shi kenan, mun gode. Ba za mu sake kiran.